Tun a farkon al'amari, ita hukuma ta fahimci cewa afkawa Sheikh Zakzaky kai tsaye na jawo cece-kuce a tsakanin masana. Wannan ne ya sa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ɓullo da sabon salo na ƙulla makirci don ya zama ya samu hujjar afkawa Sheikh Zakzaky da al'ummar da suka amsa masa a wancan lokaci. Inda ya yi amfani da rikicin Zangon Kataf da ya auku a cikin 1987 wajen kama Sheikh Zakzaky, da ya yi umarni da sakinsa jim kaɗan bayan hawansa mulki. Yadda kamun ya kasance ya so ya kama da na Janar Buhari, amma sai dai nashi ya fi tsanani. Don kuwa da aka turo jami'an 'yan sanda gidan Sheikh Zakzaky da ke Kwarbai Zaria a wancan lokaci da nufin su gayyace shi zuwa ofishinsu da ke birnin na Zaria, bai amince ya bi su ba. Ya amsa musu da cewa kamata ya yi a ce su ne suka zo gida suka same shi idan har da gaske ganawa kawai suke son su yi da shi. Da yake ya fahimci makircin nasu, bayan sun tafi sai ya gaya ma almajiran da ke tare da shi a wannan lokaci cewa idan har da gaske daga ofishin nan nasu na Zaria aka turo su, to ba za su dawo ba. Amma in umarni ne daga sama, to lallai za su dawo. Ya leko cikin dare da misalin ƙarfe 2, sai ga gamayyar soja da 'yan sanda da mobile police sun dawo suna iface-iface da hargowa. Da isowarsu gidan Sheikh Zakzaky suka shiga farfasa wunduna suna ɓalla ƙofofi. Duk wanda suka ci karo da shi su haushi da duka, har mata ba su ƙyale ba. Sun daki Sheikh Zakzaky har sai da suka yi masa rauni a ido, raunin da ya daɗe yana tashin masa lokaci bayan lokaci. Suka daki Malama Zina duk da tana ɗauke da tsohon cikin ɗiyarta Nusaiba a lokacin. Bayan sun gama dukan mutane, sun birkita komai da ke gidan, suka tattara su suka wuce da su helkwatan 'yan sanda da ke jihar Kaduna.
An kama mutane da yawa don lokacin da aka kai mu Kaduna CID, an kama mu al'umma musulmi da yawa a Kaduna, duk dai mafi yawa kuma ma musulmi aka tsare da su, har ma ba sel wuri ne aka kewaye za ga ɗaruruwan mutane. To amma duk waɗannan mutane da aka kama, to ba waɗanda aka gani suke da girman laifi kamar mu da ba mu yi participate akan kone-konen ba, don ba wanda zai shaida maka cewa ya ga wani ɗan uwa ko almajiri mana ya je ya ɗauki hanawa ma dai muke ayi kone-konen. Amma kuma yanzu mu ne masu laifi mai girma, saboda haka tuhumar mu ya zama ya fi na kowa girma, aka ware mu daban.
Ina gida muka ji an yi waƙe kuma an kama su malam, su malama. Malama tana da tsohon cikin ko Nusaiba ne lokacin, ina ganin Nusaiba ne aka kama su. Sisters da suke gidan gaba ɗaya aka kama su aka tafi da su. So mu kuma muna ɗan zuwa muna visiting ɗin su, amma ba su daɗe ba. State CID ne, ba su daɗe ba aka sallamo su. Su malam aka riƙe sosai.
Daga helkwatan 'yan sanda aka wuce da Sheikh Zakzaky da wasu daga cikin almajiransa zuwa kurkukun Kaduna. Suka zauna a can har na tsawon watanni 8. A lokaci guda, hukuma na neman yadda za ta tabbatar da tuhumar da take musu a kotun musamman da ta kafa a wani ɓoyayyen waje da ke hanyar Abuja.
Wannan abin da ya faru, sai ga gwamna Umar Ɗangiwa ya fito a gidan rediyo yana faɗan ma mutane cewa lallai abin da ya faru a sauran garuruwa rikici ne na addini, amma abin da ya faru Zaria, yana nufin abin da ya faru wajen su malam, to wannan juyin mulki ne na ainihin farin hula. Wannan statement jawabin sana nan. Wannan abin ya ɗau ya ba mamakin ce ok, juyin mulki ne.
A bayyane take cewa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya so ya amfani da kotun musamman da ya kafa wajen hukunta Sheikh Zakzaky hukunci mai tsanani akan laifin da suka ƙaƙaba masa. Sai ya zama an yi amfani da manyan alƙalai irin su Alƙali Karibu White da Alƙali Saifullahi tare da wasu manyan sojoji irin su Kaftin Bako da sauransu don ya zama sun yi amfani da gogewarsu wajen tabbatar da laifi akan Sheikh Zakzaky.
Ko a lokacin su malama sun san cewa ba wai tribunal ɗin an yi don a yi adalci a tabbatar da cewa ba su yi laifi ba a sake su ba. A'a, ana son a yi amfani da tribunal ne a ga cewa an hukunta su hukunci mai tsanani. To su kuma da fahimta wannan bisa ilhaman Allah ta'ala, to su malam kuma to a lokacin suna neman cewa su yi hukunci mai tsanani.
Har ma na manta daga cikin abin da malam yake gama shi Karibi White ɗin cewa to in kana da zaɓi tsakanin firing squad da hanging, to ka zaɓi wanda yake mafi munin ka yi. To ba su ga sassauci ba, wanda wannan ma sai ya ga kawai da sun so su ba da tsoro, sai suka ga cewa su ake ba su tsoro.
'Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Zakzaky maza da mata ba su zauna ba bayan wannan kamun, suka yi ta shirya muzaharori a cikin makarantu da wurare daban-daban don nuna rashin yarda da rashin amincewa da wannan kamun zalunci da aka yi wa Sheikh Zakzaky.
Wata ranar da aka ce mana Babangida zai zo ABU, saboda haka duk mu je mu wuce ABU, za a yi ƙone-ƙonen taya, a yi demand a sako malam. To a daidai lokacin an samu matsala a poly, don a lokacin su 'yan poly ɗin wayannan school authority suna su ƙwace MSS house daga hannun brothers, ce brothers 'yan ta'adda ne. To sai suka gina, ba su ma ce kuma ba, sai suka gina bango. Da suka gina bango, sai brothers suka zo masallaci suka ce ba su yadda ba. A lokacin suka ce ko sisters ɗinmu ma sun isa su ɓaɓɓalle wannan bangon da aka gina. To shi ne aka ɗan samu maslaha.
Kamar yadda gwamnatocin baya suka so su ɓata wa Sheikh Zakzaky da da'awar da yake suna don su samu damar kawar da shi, shi ma Babangida ya so ya yi hakan, amma bai ci nasara ba. Inda ya tura jami'an farin kaya su shiga cikin al'umma su yaɗa farfaganda akan almajiran Sheikh Zakzaky da nuna su a matsayin 'yan ta'adda masu neman tada hankali a ƙasa. Da yake Sheikh Zakzaky ya riga ya gano ƙulle-ƙullen nasu, sai ya zama ya wakilta ɗaya daga cikin almajiransa, wato Malam Muhammad Mahmud Turi, ya ci gaba da jagorantar gudanar da al'amura. Kuma daidai gwargwado Malam Turi ya yi ƙoƙari wajen daƙile fitinar da hukuma ta yi ƙoƙarin haddasawa na aukar da tashin tashina a cikin almajiran na Sheikh Zakzaky.
Da aka gama da problem ɗin poly, aka ce mana za a yi ƙone-ƙone a Zaria, sai kawai muka kama hanya muka tafi. Da muka tafi, gaskiya ba mu tsaya mun ji umarni ko mun ji me Malam Turi zai ce ba, mu san mu kawai brothers sun ce mana mu yi Zaria, kuma muka yi Zaria. To kafin mu tafi, ni da wata 'yar uwata sunanta Sabita. To sai muka je gida muka yi wasiƙa muka aje. Na tuna sosai, da pencil muka yi wasiƙa. Muka ce mun tafi za mu je mu yi shahada, a yafe mu da sauransu. Kuma ba mu da kuɗi. Haka dai inda muka aka tattakuro muka wuce, ina ga mu biyar ne. Da ni da Sabita da Shakura da Fatima matan Mujahid da Habiba matan wani Nura Azare muka je Zaria. Da muka je, ashe ma an janye, ba za a yi wannan muzaharan ba. To already kuma mun riga mun je. Sai muka ce to shikenan, a wakilta wasu mu je wurin malama. Sai aka wakilta ni da wata, muka je Kwarbai, muka je muka samu Malama Zina. Sun ce eh, da an ce za a yi wannan program ɗin, amma yanzu an janye. Abin da ya faru kenan. Lallai ba a yi wannan ƙone-ƙonen ba.
Bayan an shafe kusan shekara guda gwamnatin Babangida na tsare da Sheikh Zakzaky ba bisa ƙa'ida ba, sai suka yanke masa hukuncin ɗauri na tsawon wasu shekaru, shi da wasu daga cikin almajiransa da ake tsare da su tare, suka rarraba su a kurkuku daban-daban a kudancin ƙasar. Shi kuwa Sheikh Zakzaky suka wuce da shi kurkukun Fatakwal.
A ƙarshe dai aka zartar da hukuncin ɗauri a kansu malam akan wani charges dai kamar wannan shekara 4, wannan shekara 3, wannan shekara kaza. Aka zartar dai da abin nan ne, sai aka ce kuma har malam ya ce to in za su zartar da hukuncin ba wai ya iya tafi kamar yadda suka ce concurrent, uku ya shiga huɗu da sauran, sai ya ɗauki mafi nisa. A'a, a yi shi jeri, sai ya gama uku sai ya yi huɗun, sai ya yi biyar ɗin, sai ya yi shida. Kaga ya zama shekara na. Alƙalin ya ce to dai ya duba da ya ce dai wai su yi running concurrent kawai, shikenan sun shiga cikin kowanne. To daidai lokacin kuma da yake sai da ma aka yi wajen wata 9 ne, wata 6 a nan kafin ma a ɗauke su ma, kafin a yi tribunal an wajen wata 9. Kafin ma su zartar da hukuncin ma dai an daɗe. Saboda haka kuma wai tun da kuma ya fara tun ran da aka kama su malam.
Duk da hukuncin da suka yanke da yake nuna cewa naɗa tabarmar kunya da hauka suka yi kawai, almajiran Sheikh Zakzaky ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da harkokinsu na farkar da al'umma da nuna mata mulkin danniya da hukuma ke yi a ƙasar, sakamakon ɗora komai akan tsarin da Bature ya kafa a ƙasar.
Mutum zai ɗauka cewa a wancan lokaci kamar duk ABU 'yan harka ne, amma gaskiya ba haka ba ne, sai dai kawai tasirin ne. Tasirin mu ma'abota harkar ainihin almajiran malam, wannan shi ne kawai tasiri. Amma da za a irga, ban tsammani a lokacin da mu muke nan ko kuma lokacin da ma harkar take da wannan tashe din a cikin jami'ar, ita jami'an take tsoro, ban tsammani za mu iya cewa mun kai ko da ma 5% na ɗalibai ba. Wani lokaci za ga ko da muzahar ko ma menene, za ga dai ba wai adadi mai yawa ba ne, amma wannan tasiri da ƙarfin zuciya na tsayawa a yi abu, to shi yasa hatta sauran ɗalibai duk abin da aka ce ga abin da muka aka tsayar, to za ga cewa sun bi, hatta hukumomin jami'an ma, saboda suna ganin cewa to wannan abin da ake ainihin lallai da gaske ne masu yinsa suke yi. Abin da malam ya yi hasashe ɗin nan shine kuma ya tabbata cewa wannan wani makirci ne. Daga ƙarshe za a biya Kiristoci su gina cocunan da ya fi wanda aka ƙona, su biya musu diya da sauransu. Musulmi za ku sha kunya. Kuma daga ƙarshe dokan da ta ba su daman ainihin abin nan ci gaba wannan ta'addancin da za su yi, to shine zai sake sakanta musu. To kuma abin da ya faru daga baya, chapel ɗin da aka gina da cocunan da aka gina bai sake yafi abin da aka yi can wanda suke da su daga baya ba. To tun daga nan kuma aka haddasa rigingimu na tsakanin, tunda sun ga abin ya amfanar su ma Kiristoci aka sakanta mu da yi musu masarauta da wane da wane, abubuwa da yawa. To waɗannan abubuwa su ne abubuwan da wannan waƙiya ta Kafanchan ta haifar.
Kusan za a iya cewa waƙi'ar nan ta 1987 ita ce ta zama sanadiyyar yaɗuwar kiran Sheikh Zakzaky zuwa birane da ƙauyukun ƙasar, ta yadda ya zama matakin da ya ɗauka a lokacin rikicin Zangon Kataf da kuma yadda almajiransa ke bi lungu da saƙo suna isar da saƙon kiransa ga ɗaiɗaikun mutane ya jawo bambancowar al'umma da yawa a cikin harkar.
Gaskiya an gungunto sosai cikin harkar, an gungunto saboda matasa, matasa sosai. A lokacin muna yin ijtima a local level a poly. Akwai wani brother, ba zan manta da sunan shi ba, Ismail ake ce brother nan, shi ma ɗan caji ne na ƙarshe. To shi ne yake jan mu tahajjud. Muka tashi ƙarfe 2 ya ja sallah. To zai iya gama karanta Suratul Maryam a tsayuwa ɗaya. Kuma in ya zo sujada, inda aka ce sujada wa bukiya ɗin nan, to aiko sai an tsaya an yi kuka sosai sannan ya ɗaga. Irin haka abubuwa, tarbiyyar ruhi was much.
Ta namu ɓangaren sai ya zama mana alkhairi, domin an yi ta muzaharori daga baya, kuma bayan ma ƙarewan waƙen sai ya zama na kuma alhamdulillah an samu dai mutane da yawa kuma sun dawo daga wancan rashin fahimtar da suke, suka zo ce da sun sani tun farko ma da sun karɓi nasihan da su malam suka yi da isharan da aka nuna musu, da tun farko haka suka yi. Saboda haka da yawa wasu musulman da muka sani sun yi nadama, sun dawo, kuma ana tafiya tare da su.
A 20 ga watan Afrilun 1987 ne Allah ya sake azurta Sheikh Zakzaky da samun ƙaruwa ta wajen matarsa Malama Zina da jami'an tsaro suka daka a lokacin da suka zo kama shi. Ita ma Nusaiba Zakzaky an haife ta ne a lokacin da mahaifinta ke tsare a kurkukun Fatakwal, kamar yadda aka haifi yayanta Muhammad lokacin da ake tsare da mahaifinsu a kurkukun Enugu. Sheikh Zakzaky na tsare a wannan kamun Imam Khomeini ya yi wafati a ranar Asabar 3 ga watan Yunin 1989. Sai ya zama Sheikh Zakzaky ya aiko da 'yan uwa wasiƙa mai ƙunshe da saƙon ta'aziyya da kuma jaje ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya kuma yi takaitaccen bayani akan wasiyar marigayi Imam ɗin.
Ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky da hukuma ke yi a lokacin bai sa an daina gudanar da harkokin gwagwarmayar tabbatar da adalci a bayan ƙasa ba.
A lokacin da'awan gaba ta yi, saboda wani abin da su da yawa zalimai ba sani ba, duk lokacin suka afkar da waƙi'a sai ga tana daɗa ci gabantar da'awan ne. Kyakkyawan misali, lokacin da aka yi waƙi'an Kafancan, da a wannan lokacin da tana cikin jami'o'i ne, higher institution, amma da aka yi waƙi'a sai ta haifar da jama'a suka fahimci da'awan, wato ta dawo cikin town. Kamar mu a lokacin muna ɗalibai a Polytechnic Kaduna, sai ya zama to da'awan ta shigo cikin. Hakanan in ka duba Kano, Sokoto, abin nan.
To a haka ta yi ta ƙarfi, tunda yanzu salon da'awan ta canza, kuma ɗalibai sun amsa gwargwado, kuma sai ya zamanto ba ko ɗalibai ne ba, hatta akwai waɗanda suke manoma, leburori, duk suna ta amsa kiran, suna ta amsa kiran. To sai ya zama na yawan amsawan ya wuce ma yadda za a ce kawai a tsuke da'awan cikin jami'o'i, saboda haka sai ta shigo cikin gari.
A ranar 20 ga watan Nuwamban 1989 ne aka saki Sheikh Zakzaky bayan ya gama wa'adin zamansa a kurkukun Fatakwal. Ana sakinsa ba tare da ɓata lokaci ba ya baro Fatakwal ɗin ya taho jihar Kaduna ta jirgin sama. Daga cikin waɗanda suka je tarban nasu sun bayyana cewa aƙalla mutane 50,000 ne suka yi dafifi a filin jirgin saman Kaduna suna jiran isowarsa. Inda Sheikh Zakzaky ya yi wa mutane jawabin ƙarfafawa jim kaɗan bayan isowarsa.
Mutum yana da ikon ya imani da addinin nan ko kai ne, wannan yana ya rage na. Kuma in yi imanin har wala yau ba cikin ta ne kawai zai je na aikatawa ba, har wala yau sai imani da kansa zai yi aikata ko ya fasa, har wala yau ya rage na su. Haka nan sai a samu wasu su imani su ayyuka na gari, wasu kuma su kafirci. Ta wannan hanya sai Allah ta'ala ya gwada kowanne sashin nan guda biyu da wannan. Yana gwada muminai da fajirai, yana gwada fajirai da muminai. Ta inda yake gwada fajirai da muminai shine so da yawa idan ya aiko ma'aikinsa za ka samu mutarafin suna za su ga cewa za su ga kaskancinsa, kuma kana kuma za ka samu so da yawa kaskantattu ne ke yi imani. Saboda haka su waɗannan manya-manyan mutane masu ganin cewa komai nasu ne, suka ɗauki izza suka yafa da dukkan su suka cewa ba su imani ba. Kamar yadda jama'an Nuh alaihi salam suke ce masa, aminu raka wata ba kan algaru, za mu imani da kai alhali kaskantattun su mutane ne suke ma tare da kai. Wato da abin a ce kai ma babban mutum ne cikin manya-manyan mutane, kuma duk manya-manyan mutane ne ke tare da kai, ai ba wani damuwa, kowane babban mutum ma zai yi. To haka nan Allah ta'ala yake gwada fajirai da mu'minai. To ne za ka ga sun ga kaskancin su mu'minai ke, saboda ko za su hukunta su da cewa ko su ba ƴaƴan su wani ba ne, ko ba su da sarauta, ko ba su da ilimi, ko ba su da dukiya, ko dai wani abu ne mai kama da haka. Sai suke ganin su ne suke da. Sai inda kuma yake gwada muminai da fajirai shi ne su fajiran nan da suka yi fajirci za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun hana muminai cimma burin. Ta haka nan za su riƙa gallaza musu da azabobi iri. Su a wurin su in sun yi haka nan sun hana ruwa gudu ne al'amarin, sun gagarar da shi, ba wato sun hana shi ba ma zai yi ba ke. Amma kuma ina Allah ta'ala ya duka shirin da ya yi shi kuma wannan shi ne ita ce hanyar da ya ɗauka ne ya gwada nuna. Haka nan zai zama shi kuma wannan wahala ɗin zai gamu da hannun fajirai, shi zai gwada su wane ne imani da Allah, imani na hakika, wanda ke a shirye yake ya fuskanci kowace irin wahala a cikin da imanin nasa. Wane ne kuma in dai kowa ya imanin shi, to shi ma za a yi. In kuma ya zama ba haka ba, to shi kenan ba za a yi ba. Duk inda aka rufa imanin ne za a yi. To wannan ba wani abu ne mai karɓuwa ba, domin ko ba za a iya sanin cewa imanin nan shi ne hakika ne ko kuya ne ba. Saboda haka da fajirai sai Allah ta'ala ya gwada imanin mu ne. Wannan hanya ce tsararriya wanda ya riga ya tsara, wato sunna ce tasa wacce take ba ta canzawa.
Aka yi masa rakiya zuwa birnin Zaria cikin tsari da nizami.
Muna wannan dawowar Malam Ibrahim El-Zakzaky.
Jawabin da ya yi a airport, Kaduna Airport, lokacin nan ba ya sauko daga jirgi, da kuma wasu ijtima'o'i da aka yi, kasan yana magana cewa to yanzu wannan mutane sun zo ne ko an kira su ne?
Kamar kowane lokaci, Sheikh Zakzaky bai taɓa gajiyawa ba wajen ci gaba da gudanar da harkokin da yake yi na yi wa addinin Allah hidima. Hakan ya sa yana fitowa ba tare da ya huta ba, ya tafi wajen taron ijtima da aka shirya a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya yi jawabi wanda a ciki ya bayyana mamakinsa akan yadda ya ga jama'a da dama sun shigo cikin harkar.
To da ya zo ya ga an cika masallaci fululu wanda bai zata haka ba. A farkon maganarsa ban manta malam sai da ya ce jama'an nan an kira su ne ko su suka zo? Ya ce kun kira su ne kuka ce ku zo mun shirya, ko su ne suka gani shirya suka zo? Ya ce in kiran su kuka yi kuka ce kun shirya, to ai ba ku shirya ba. Idan ku su suka zo dama bayan da har ce to kamar mai gini ne, muna gini kamar a daji, an gina wani ɗaki ana cikin rufi sai ruwa ya ɓalle. Kaga duk masu gini da waya za a shiga a fake ma ruwa. To idan wani zai wuce ya ga ai ga ko gurin da za a fake ruwa, in ya bar nan kafin ya samu wurin da zai fake ruwa al'amari zai lalace, sai ya shigo. Kaga ba za ku ce fitar ruwa jiƙa ka ba, sai a ci gaba da zama da shi haka tun amma ba a gama gini ba, a ma shiri ba na wani ya zo. To amma tun da an zo din bayan da za a haka za a ci gaba da tafiya.
Mutane da dama sun ɗauka Sheikh Zakzaky zai yi murna da alfahari akan samun karɓuwar da da'awarsa ke yi, ganin yadda jama'a da dama suka bumbunto, amma sai abin ya zama ba haka ba, kasantuwar yadda al'amarin ya sauya daga yadda shi ya so ya zama. Wato shi ya so ne ya zama an samu waɗansu zaƙaƙuran mutane da za su sifatu da sifofin addini 100%, sa'annan su fahimci hadafin da'awar tasa don su zama masu shiryar da sauran al'umma a lokacin da suka farka. Amma sai ya zama mutane sun fara amsa kiran nasa gabanin ya gama tarbiyyantar da mutanen da ya shafe shekaru yana ƙoƙarin tarbiyyantarwa.
Ya ce shi ya ɗauka za a samu wasu jigajigai cikin mutum ko 70 ne, wanda ya ce kowa ka bashi zai iya tarbiyyar mutum miliyan kaza. A misali wani adadi ban san in kira za kada ya zamanto yana dai nihin ya zamanto akwai wasu waɗanda aka yi ma tarbiyya wanda kowannensu shi kuma in ka bashi wasu 'yan miliyoyin mutane zai iya zuwa ya musu tarbiyya haka. Ta yadda kenan cewa sai ya zamanto an gina al'umma a hankali. Don duk abin da aka ɗauko a hankali yake cewa har yake ba da misali cewa kamar misali a ce mutum 150 sai kamar mutum 30 ko mutum 15 misali suka shigo. Kaga in suka iska mutum 150 ɗin nan a wata tarbiyya ginanna za automatically za su bi. Su ma sai dai su bi abi irin wannan. Amma in kuna cikin ku 150 misali ne, wannan lambobi na ne misali, sai aka samu mutum 350 ko 500 suka zo. To yanzu ai kaga tarbiyyar waɗannan majority din ita zaka gani. Su waɗanda ke da tarbiyya din sai su zamanto su ne aƙalliya. To kuma matsalar da aka fuskanta kenan a wancan lokacin.
Yaɗuwar kiran nasa zuwa cikin gari ya haifar da wasu sauye-sauye ta fuskacin yadda ake yin magana da mutane, kasantuwar a lokacin da da'awar ke cikin jami'a kusan duk ma'abotanta ɗalibai ne, amma daga lokacin da ta koma cikin gari sai ta zama ta kowa da kowa, ma'ana har waɗanda ba 'yan boko ba su ma sun riƙa amsa kiran, kuma haka nan aka ci gaba da tafiya da kowa ba tare da nuna bambanci ba.
In kamar yadda kana magana da kamar 'yan jami'a ko 'yan makarantu da irin nasu mentality ɗin, kaga su za ka yi musu bayanai da irin misalai wanda za su iya gane. In ka shiga cikin gari kuma kana bayani, sai wani yana tallar shayi, wani yana yankan akaifa, wani yana da tebur, wani yana da shago, wani ya zo cin kasuwa, wani bafa, wani barinji ne, wani tela ne. To ai kaga sai ka samu yadda za ka yi. Akwai dai dole ne a samu ɗan bambanci, amma dai shi dai saƙon ɗaya ne.
Ganin yadda Sheikh Zakzaky ke baiwa almajiransa dama suna gudanar da komai ba tare da takura ba ya sa wasu tsirarun mutane a cikin mabiyansa suka fara tallata ɗariƙarsu da nufin mayar da kowa ɗan wannan ɗariƙar tasu, da abin nasu ya fara wuce gona da iri.
Sai Sheikh Zakzaki ya yi maza ya dakatar da su ta hanyar nanata musu manufar da'awarsa da kuma muhimmancin barin kowa ya yi fahimtarsa, ko da kuwa kana ganin akwai gyara a abin da yake yi. Wato idan kai ma mutum gyara ya nuna cewa shi fahimtarsa zai yi, to baka buƙatan ka tursasa shi, muddin shi ma bai ce sai ka yi fahimtarsa ba.
Ainihin shi lub ɗin addinin Musulunci ai bai da bambanci. Kuma na san lokacin a cikin harka sai ga an zo ana program ko an gama, wasu 'yan ɗariƙa sai su je, 'yan Tijjaniya sai su je su yi da'irar su yi zikirinsu. Ba wani wanda zai ce su ba za su ce dole sai ka zo ka yi zikirin Tijjaniya ba, su kuma ba wanda zai ce musu me yasa suke zikirin Tijjaniya. Tunda alhamdulillahi abin da muka tashi nan aka ga ana yi karatu ne na wanda mafi yawa ya ɗori ne a masaba ta abin nan fiqhun abin nan Malikiya. Saboda haka duk kusan littattafan da su malam suka karanta a makaranta da suke karatu, littattafai ne wanda suka shafi karatu na Malikiya. Wannan kuma bai sa cewa ba a yi wasu karance-karance ba, kuma bai taɓa kuma toshe kafar cewa za a iya karanta wasu littattafai ba. In ana magana tsari wanda ya saɓa mana Allah da yadda za a kautar da ɓarna a tabbatar da adalci, to wannan ai ba batun mazhaba ba ne, kana magana addini ne. Sai dai za ka ce wace mazhaba manzon Allah ya bi, to irin ta ce ake bi.
Tattara masu bambancin fahimta ko ɗariƙa ba abu ba ne mai sauƙi, duba ga yadda maƙiya addinin Musulunci ko da yaushe suke rura wutar gabar da ke tsakanin al'umman musulmi mabiya mazhabobi daban-daban. Amma cikin ikon Allah da taimakonsa, Sheikh Zakzaki ya yi nasarar ɗinke wannan ɓarakar ta hanyar nuna musu muhimmancin haɗuwa a yi aiki tare wajen tabbatar da addinin Allah.
Tare da kenan cewa za ka ga ana karantar da littattafai na fiqhu, kamar mun san an karanta Muwatta Malik, karewar Malikiya, Muwatta Malik din ce aka riƙa karanta su haka. Malam da ita a lokacin ake ta'alimul khas, nan a karanta Jundullah, kuma yanzu an jima kuma a karanta Muwatta Malik, a kuma karanta tafsir na Ibn Kathir, wanda kaga su 'yan salafiya ne a wancan lokacin nan, tun wancan lokacin. To kaga saboda haka an ɗauki addini ne da faɗin gaske, ba taɓa takaita shi a matsayin cewa sai wata ƙungiya ko wata mazhaba ba daban, ko kuma wata fahimta mu'ayyana kawai ita kaɗai za a abin. A'a, in dai abin da mutum ya fahimta yana cikin da'irar addini, to masha Allah ya je abin shi, amma kada ya ce dole sai wani ya yi irin nashi abin da shi ya fahimta.
Duk da wannan hali da aka shiga na samun sababbin matsaloli, ba a daina gudanar da harkokin da aka saba gudanarwa a cikin jami'a da sauran makarantu ba.
Duk da haka ba a manta da jami'o'in ba, har zuwa wani lokaci an ci gaba. Misali kamar abin da ya shafi jawabin kafin liman ya zo sallar huɗu ba, ai malam ya daɗe kusan shi assasa irin wannan sunna cewa kafin limamin juma'a ya zo ya ba juma'a ma'anarta cewa ibada ta siyasa ce. Za a zo a yi ta bayanai, a yi ta bayanai kafin liman ya zo ya nashi huɗu ban na gado, a yi sallah raka'a biyu a tafi gida.
Wato lokacin da ake magana addini, kar ka ga cewa wato ana yin sa ne don duniya kawai, domin ko wasu sukan yi yaƙi ma su sha wahala domin su samu ɗaukakar duniya. Da yaƙi da wahala aka kafa dorori. Bature da ya zo ya kima da yaƙi ba don yana neman aljanna ba, yana neman ya ɗaukaka Ingila ne da martaban Bature, duk duniya ce babu kamar Bature ya yi wannan. Ko da domin ainihin a ce mun ɓato mutuncin mu, mun ɗaukaka darajar mu, ai muna iya yi, ko da ba mu nan ƴaƴan mu su sami wannan daraja ne. To ballantana kuma ba don wannan ake ba. Allah fa ya yi mu ne domin mu ya gwada mu, kuma gobe kiyama ko mun yi abin da ya gwada mu akai ko ba mu yi ba, za fa mu koma gare shi. Kuma fa yana da wasu yana da aljanna. Saboda haka yi din ma ya zama mana dole. Wannan kenan, wannan kuma ya zama wato kenan kowane mutum ya zama ya sani cewa saboda akwai hisabi na jira, to kar ya sake a wannan rayuwa yar gajeruwa ya hasarar rayuwa ba. Su kafirai ba ma kula kawai suka ce mana ba, sun ma har sun zo sun auka da yaƙi har ma sun ci mu. Saboda haka ba da ma ko da ta yin yaƙi suka yi suka ce kule me ya kamata mu ce musu? Ina ce kenan kawai a ce a fam. Sun zo har sun yaƙan har sun sai muka yi zaman mu kuma. To mu tuna fa in ka ga walaƙancin nan fa to mai taɓin walaƙancin can Allah kiyaye. Fatan mu ita ce ainihin mu farga daga abin da muke akai, mu san cewa muna da manufa, muna kuma da makoma. Mu miƙe domin makoman mu don a nan ya zama mun sami martaban nan kuma martaban can Najeriya.
Ba a jima ba aka sake kama Sheikh Zakzaki saboda yadda ya ci gaba da yin wa'azi yana kiran al'umma su dawo ga addinin Allah.